أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna muku gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan dai kuna nan kuna cikin hali na koshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a rayuwarku da kuma rayuwar 'ya'yanku da ta zuriyarku. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda da ku, ya sa ku cikin bayinsa wa'yanda yake son su. A yau insha Allah ta'ala Allah ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu cikin wannan littafin mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, Talib Abil Hassan Aliyu Al-Maliki, wanda insha Allah yau za mu tashi ne akan fasali da ke yin bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na sallan matafiyi, wanda a safa irin nawa, ko in ce a littafi irin nawa, shafi ne na 126, farkon shafi, inda malamin yake cewa: faslun, rarrabewa. Malam ya ce salatu safari, sallan tafiya ko sallan bulaguro, sunnatun, sunna ce. Walaha sababun, ita wannan sallah tana da sabubba, wa shara'itu, da kuma sharuɗa, wa mahallun, da kuma guri da aka nufa da ake son aje. Shine malam sai ya fara da abu na farko, sai ya ce fa amma sababu ha, sababi na yin kasarun sallah, sababi da zai sa duk wata sallah da take da raka'a huɗu a maida ta ta dawo raka'a bibbiyu, shine malam ya ce fa kullu safarin tawilin, dukkanin wata tahiya da take da tsawo, da take da nisa. To yaya nisan nan yake? Wa huwa, in baka sani ba, arba'atu burdin, shine sanyi huɗu. Haka malaman mu na fiqh suke fassara mana, wato ma'ana burji huɗu. In ko baka san burji me malam, kamar mai tambaya zai yi tambaya, to malam, me ake nufi da burji? To wal baridu, in baka san me ake nufi da burji huɗu ba, kowane burji guda arba'atu farasikha, farsakhi huɗu ne. Tafiya da ya halatta a takaita sallah mai raka'a huɗu ta dawo raka'a biyu, burji huɗu ne. Kowane burji guda farsakhi huɗu. Wal farsakhu, kowane farsakhi guda, salasatu amyalin, mil 3 ne. Kaga idan ka yi lissafi, misali da farko aka ce maka burji huɗu, to daga burji huɗu sai aka ce maka kowane burji guda, kowane burji guda aka ce maka a farsaki 4, kowane farsaki guda kuma mil 3 ne. Wal milu, kowane mil guda kuma alfa zira'in, zira'i 1000 ne. In aka ce maka wannan mil guda, to zira'i na mutum wanda yake shi ba dogo ainin ba, ba kuma gajere ba, kalan zira'insa zira'i 1000. To idan aka yi wannan kididdiga, za a samu fahiya sittata ashara farsakan. Sai a samu tunda kowane burji guda yana da farsakhi 4, to za a samu wato 16 farsakhan.
Za a samu farsakhi wato 16 kenan. Idan aka yi lissafi wato a mil kuma, fahiya 48 milan, mil 48, mil 48, mil 48. Tafiya da mutum zai yi da zai iya yin kasaru shine wato mil nawa? Mil 44. Wannan shine tafiya da za ta baka dama ka yi kasarun sallarka. Sallah mai raka'a huɗu ka dawo da ita raka'a biyu biyu. Daman salloli masu raka'a huɗu su ake wa kasaru. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce sallan magariba wutiri ne na yini, ba a yi mata kasaru. Sallan asuba raka'a biyu ne, idan aka ɗebe raka'a biyu daga cikin biyu, kaga shikenan babu, ba za a yi sallan asuba ba kenan. Sai manzon Allah ya ce a'a, ya ce fa innaha tutawwal fiha alqira'a, domin ita sallan asuba akan tsawaita karatu a ciki, ita ma ba a yi mata kasaro. Duba, da sallan magariba da sallan asuba ba a yi musu kasaro. Salloli da ake wa kasaru su ne sallan azahar, sallan la'asar, sallan isha'i. Waɗannan salloli guda uku su ne masu raka'a huɗu. Idan mutum ya fita daga garinsu ya yi tafiya ya je shi wani gari, nisa da ke tsakaninsa da wannan garin nasu ya kai mil 48, to shari'a ta ba shi daman ya yi kasarun sallarsa. Yana fita daga garin nasu ya tsallaka iyakan garinsu, shikenan sai ya kama kasarunsa. Allah ya sa mu dace. Sai malam ya ci gaba da bayani, ya ce wa amma shara'ituha fa arba'atun. Yanzu kun ga mun karanta sababi. Sababi shine duk wata tafiya da take da nisa kawai. Yaya nisan tafiyan take? Shine mil 48. Shine sai malam ya ce wa amma shara'ituha, sharruɗa na yin kasaru, fa arba'atun, guda huɗu ne. Al'awwalu, na farko, an yakuna safaru, wato wannan tafiyan ta kasance wajahan wahidan, fita ne guda ɗaya. Yanzu misali a ce ni ne zan yi tafiya, misali zan je ni nan da inda bai wuce kilomita 3 ba, in na ɗan tsaya, in na yi ɗan uzuri na, sai in sake wucewa gaba, in yi tafiya kamar ta mil 3, da haka da haka zan tsaya in yi uzuri, daga nan in wuce har in yi tafiya da ta kai mil 48. Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi daman tafiya da na yi wa niyya zan yi tafiya a dunkule mil 48 ne, ba haɗe-haɗe za a yi ba. Ana nufin tafiya da za a yi ziryan ta kai mil 48. Abin da ake buƙata kenan, shine abin da malam yake nufi a nan, ya ce an yakuna safar wajhan wahidan, ya zamanto kawai tafiyar fuska ce guda, ba jone-jone za a yi ba. Ya je nan garin ya tsaya ya yi uzurinsa ya wuce, ya je can garin ya tsaya ya yi uzurinsa ya wuce, ba haka ake nufi ba. Ana nufin iya tafiyar da zai yi, tafiya da ya yi wa niyya ta kai me? Ta kai mil 48. Zahaban fakat, tafiya kaɗai. Shine malam ya ce fala yuhsabu ma'a zalika, ba a yin lissafi tare da wannan tafiyar arruju'u, dawowa. Ya zamanto tafiya ne, yanzu misali a ce inda zan je ni mil 24, to sai in ce to ai tafiya ta kai mil 48, tunda yanzu inda zan je ni mil 24 ne, haka nan dawowa ma mil 24 ne, in aka haɗa kun ga ai an samu mil 48 kenan. A'a, ba haka ake nufi ba. Ya zamanto tafiya ce zuriyan zalla, banda dawowa. Tafiyar ta kai nisanta ya kai me? Ya kai mil 48. Malam ya ce bal yu'tabaru, za a kula arruju'u wahdahu, dawowan ma kaɗai wato ya kai me? Ya kai mil 48. Asani, na biyu, al'azmu, Ƙulla niyya ko ɗaura niyya ala qat'il masafati, bisa yin wannan tafiya ɗin, almutakaddimati, wacce aka gabatar da bayaninta a farko, min awwalihi, tun daga farko, min gairi taraddudin, ba tare da wato tsatsayawa ba. Na je ni misali a ce na fito zan yi harka ta kasuwanci, misali in je nan garin, tsakanina da wannan garin da zan je ni misali kilomita 8 ne. Na je na tsaya a wannan garin, na yi tallen kayan kasuwanci na, na sayar, na ƙara wucewa gaba, na yi tafiyan kilomita 6, na ƙara wucewa gaba, na yi tafiyan kilomita 10. Ba haka malam yake ake nufi ba. Yace abin da ake nufi kawai wato min awwalihi, tun daga farkon sa, min gairi taraddudin, ba tare da kai komo ba, ya zamanto daf'atan wahida, ya zamanto kawai tafiya ce guda ɗaya kawai, fita ne guda ɗaya tak. To shine malam yace as-salisu, na uku, ashru'u fihi, shiga cikin tafiyan. Da zaran ka shiga cikin tafiyan nan ko shikenan zaka fara yin kasarunka. Malam yace fal hadari, mazaunin gari, mazaunin birni, ya kasuru, zai yi kasaru, iza adal basatina, wato in ya tsallaka, in ya wuce gonaki, almansubata, wato da aka danganta su, da suke da dangantaka, ila tilkal baladi, zuwa ga wannan garin nasu, alma'amurati, wato alma'amurati wacce wato take da alama, bi amaratiha, da alamunta. Misali kana wuce wannan garin naku, misali a ce waɗannan gonaki ne, waɗannan gonakin na su waye ne? Waɗannan gonakin na mutanen garin Gombe ne. To daga zaran kana tsallaka gonakin nasu kawai shikenan sai ka fara kasarunka. Shine abin da malam yake nufi a nan. Wal amudi, wato mazaunin ƙauye, wa huwa sakinul badiyati. Abin da ake nufi da al'amudi, shi malam yace shine mazaunin ƙauye, ya kasuru, zai yi kasaru, idza jawaza hillatahu, idan wato ya tsallaka wurin da suke zaune. Daga zaran ya tsallaka, to shikenan, in ya tsallaka gidajensu, daga nan kawai zai fara yin ƙasarunsa. Wahiya albuyutu, me ake nufi da alhillatu? Malam yace wahiya albuyutu, sune gidaje, allati yansibuha, da suka giggina, liya'awiya ilaiha, domin su zazzauna a ciki. Wa sakinul jabali, mazaunin saman dutse, au ƙaryata, ko kuma alkarya, labina a fiha, da babu gine-gine a ciki, wala basatina, da babu gonaki, ya kasuru, shi ma zai yi kasaru, idan fasala an manzilihi, idan ya sauka, idan ya rabu da kawai inda yake zaune. Wa muntahal kasari, inda ake aje kasaru, fi dukhuli, idan aka zo shiga, huwa mabda'ul kasari, shine inda aka fara kasaru din, fil khuruji, yayin da aka fita za a yi tafiya. Za mu takaita anan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe na harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da bukatu masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana ilahirin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.